وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. To kun ga wanga don ya zama misali ne, mu duka mun san dai ba a karantawa ya fito, amma don ya zama misali ne, shin je kabbara na biyu, Allahu akbar. Akan ra'ayin da ya fi inganta, mun ce ra'ayin da ya fi inganta shine kabarbarin duka an daga hannu, wannan shine yasa kabbara na biyu, Allahu akbar, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Shin je kabbara na uku, Allahu akbar, lokacin shi ayi magawan addu'a. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأسكنه فسيح جنتك. Har zuwa dai akwai addu'o'in sun zo sigogi daban-daban wanda kai ciki duka yayi. She ka je kabbara na ƙarshe, kabbara na huɗu, Allahu akbar. To a nan malumma suka yi saɓani, wasu suka ce ka yi mayan bayanka addu'a mamu waɗanda ba su mutu ba tukunnan ba tare da gawan. Wasu suka ce a'a, ba a faɗin komai, da ka yi kabbara she ka shirun kaɗan, she ka yi wato ka yi sallama. Kuma wannan shine wanda ya fi inganta. Amma muƙaddara za ka yi addu'a, za ka yi wato yan bayanka addu'a, in kai kabbara na ƙarshe, Allahu akbar, اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا، اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان، اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، واغفر لنا وله أجمعين يا رب العالمين. Wannan shine kayi ma gawan tare da waɗanda ba su mutu ba, ka hada su gaba ɗaya a cikin addu'a, shi ka yi sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, so ɗaya. Riwayoyi sun zo sun nuna cewa ana sallama guda biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan ma ya dace, wannan ma ya inganta. Ta haka in ka je ka iske wani ya yi sallama guda biyu wurin sallan gawa, kaka ce ya yi bid'a, a'a, ka ce ya yi sunna. Amma wanda ya fi shine sallama ɗaya, kuma shine wanda ya fi shahara a duniya kuma gaba ɗaya. Ta haka an za mu yi magawa namiji sallah, mun ce za a saya daidai wurin kansa. Amma za mu yi magawa mace fa sallah, she mu saya daidai wurin sakiyanta. She wato mu yi ƙoƙari liman ya kusa sosai da gawan, kai ya ba da tazara da yawa, saboda kar wani ya wuce gaban liman. Za mu koma. Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin. Haka ya dace ko me ya kamata yi? A ba a sirrancen ba, mun ce muna misali ne ko mun yi shi a bayyana, amma duk wanda ya gani ko wanda ya kalle mu a cikin social media ya san abin ana yin shi ne a sirrance ko ba a yin shi a bayyane. Abin da nake tambaya shine, kun ga ban yi a'udhu billah ba, ban yi bismillah ba, kawai shi na fara da alhamdulillah. Wannan kuskure, ya kamata a fara da a'udhu billah da bismillah, saboda cewa Allah subhanahu wa ta'ala, wa idza quri'a alquran, fa idza qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. Na'am. Sa'annan na biyu, Fatiha. Bismillah nan aya ne cikin suratul Fatiha, sai bai kamata a bar basmala ba. Okay. Allahu akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الله أكبر. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كان محسنا فزد له في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم أبدله دارا خيرا من داره، وأهلا خيرا من أهله، وزوجا خيرا من زوجه. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. Haka ake yi. Amma mun bayyana shi ne don ya zama wurin karatu, amma a ɓoye ake yin su. Ta haka kabbaran ƙarshe na hudun, da zarar na yi kabbara she in yi sallama, huta kada she yi sallama ya kare. Amma ko da ce na yi addu'a, wannan kuma ba damuwa. Haka ne kuma na yi kabbara guda biyu, wannan kuma ya tabbata ba laifi ba ne. To, muƙaddara na yi kabbara guda biyar ko shida ko bakwai, ya zan yi? Mun muku bayani shi cewa wancan sati cewa wanda ya yi kabbara ya kara kan kabbara guda hudun nan, ba wani karatu bayan shi. Dayan abu biyu ne, in ma ya yi mayan baya addu'a, ko kuwa ya yi shirun kawai ta kabbaran shi. Wannan shi ne. Ta haka da a ce zan kara kabbara na biyar da na shida da na bakwai, kawai she in yi shiru in ta kabbara Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, har in kai inda ya kamata in kai, she in sallama ɗaya ko sallama guda biyu. Wannan shine abin da ake yi.